Bara. Ka ga mace bata kai ko ina ban, ka ce mata ta zo ka kai ta gida ta yi maka wanki, wallahi ba ta yadda. Ta gwammaci tana titin nan a tura yara, yara na bin mota, yara na bin motoci suna bara. Wallahi Allah sai ya sare ku. African leaders, Allah sai ya sare ku, ya tambaye ku labarin mutanenku. Labarin mutanenku sai Allah ya tambaye ku. Kai dai ka bari wani ya zo, babba wani ya zo Ghana. Ka zo a zo a nemi a yi yawo kan titi titi. Hausawan Nijar kake gani maroka masu yawon roko, kuma su suna gefe. Kaga mace ta samu wani wuri tana kwana, yara na bara bakin titi, wani bi su yi ta kokuwa, mugun wasa suna yi bakin titi. In wani mota ya fail brake, she ya zo ya taka su ya kashe su. Shi yasa alkawali ne kun riga kun ɗauka, kuma Allah ya damka hannunku. Shi yasa wallahi idan ba ku duba amana ba, Allah sai ya kama ku. Shi yasa ka bari 'yan frontier su hana mutane, yara ƙananan nan a hana su fita. Ku bar su su ma su je école, ku bar su su ma su je su nemi arabiya, ku bar su su ma su waye da ilimi, ba yawon bara ba. Ni dai sakona kenan. Amma kana son ka tabbatar da gaskiya, aiki wani daga Niger ya zo. Kowane gasa cikin Ghana kana samun 'yan Niger. Za ka same su Accra, za ka same su Kumashi. Na je Tamal wurin aure, na zo na sami 'yan Niger, kuma ba su da wurin bacci. In dare ya kai, in wani ya sai da kayan shi ya kare ƙarƙashin shagon nan, ka ga mace na kwance ta tara yara, ita da su suna kwance. Hakkinsu na kanku. Ku kula. Ganiyan duk inda za shi, shi yana zuwa ya yi aiki ne ya nemi halalin shi. Me yasa za ku sake yara kanana suna barin kasa suna zuwa wani kasan suna yawon bara, motoci na dukansu? Sakona kenan, shugaban ƙasar Niger da manyan Niger. Ku duba ku gyara wanga magana, kila ku ba ku san me ke tafiya ba. Mu mun san abin da ke tafiya, yasa dole mu ba ku sako, domin Allah sai ya tambaye kowa abin da ya bashi riko. Su ma suna cikin rikon da Allah ya baka, ya kai Muhammad Bazoum. Ka kula, ka bari a zo a yi investigation, ka san.